Bismillahirrahmanirrahim. Sara babi na biyu. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda da ce. Don ubanki Nuhu, ita sa'ar ki ce da za ki tsaya kina mata rashin kunya? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta tara 'ya'yan shegun don ubanki. Ke menene yanzu a cikinki? Shegiya, ke ma kina tare da abin goron amma ke yi wa wata. Za ki ci ubanki da ni a cikin gidan nan idan na kafa miki ƙahon zuƙa. Faɗin Lami tana mai nuna ta da yatsa. Lami, ke biki gano ta ba ne. So take ki mance da maganar da kika soma ne, sai ta faɗa miki uban cikin da ke jikinta. Faɗin Marfu'a. Ƙwarai sai yanzu na fahimci zancen Marfu'a. To ban mance ba don ubanki. Uban waye miki tsirara ya kwashi albarkatun roman jikinki? Na ce wani shegen ne yanzu in fita in ƙwanƙwasa gidansu.
Faɗin Lami tana mai jawo Sara gabanta. Sara kuwa wani kukan ta kuma fashewa da shi ta da duƙewa a wajen tana faɗin. Ni dai Allah ya san cewa babu namijin da ya taɓa kaiwa ga jikina. Ni ban san ta ya ciki ya shiga jikina ba wallahi. Baki sake Lami da ‘yan uwanta suka bi ta da idanu. Ni mace ta yi ƙarfin halin faɗin. To a ruwa kika sha don ubanki? Ku je min shegiyar yarinya za ta maida mu ‘yan iska wanda ba san inda ke musu ciwo ba. Lami kuwa tsabar takaici ba ta san lokacin da ta kai ƙasa inda Sara take duƙe. Ta shaƙo wuyarta ta da wanke fuskanta da mari hagu da dama. Sannan ta tura ta da baya ta faɗi da bas. Sai da ta faɗi ƙasa da duka hannayenta biyu. Ku shiga ɗaki kowacen ku ta ɗauko lafiyayyen bulalunta. Ku yi ta jibgar shegiya har sai ta maganta tukun za ku ƙyale ta. Ni anya ko ba canja aka yi min a asibiti ba kuwa? Lami ta faɗi tana shurin Sara da ƙafafunta. Gaba ɗayansu kuwa dama cike suke da ita. Kowacce ta ɗauko bulalanta a hannunta ta yi kan Sara. Suka shiga lafta mata bulala ta ko'ina a jikinta. Tsabar zuciya irin na Sara ko gezau. Kuma gashi tana jin azaba duk sanda bulala ta sauka a fatar jikinta. Don har rage-rage suke yi wajen ajiye bulala a kan fatarta. Ita burinta ɗaya, Allah ya sa wajen dukan nata su zubar da cikin da ke jikinta. Ta huta da mugun abin kunyan nan da take ɗauke da shi. Wallahi duk wacce ta ƙara kai duka jikinta sai ta bar gidan nan a cikin daren nan, tunda ba gidan uwarku ba ne. Faɗin mahaifinsa da fitowarsa kenan daga cikin ɗakinsa. Wani yamutsattsen tsoho wanda wahalar rayuwa duk ta gama cinye sa. Ya faɗi hakan hannunsa riƙe da sanda. Yana dogarawa har ya ƙaraso inda Sara ke duƙe a ƙasa. Ɗaga sandar ya kamar zai maka Na'ima da ta kuma ɗaga bulalar za ta zabga Sara. Sai ta saurin ja da baya tana faɗin. Kul, wallahi kar ka kuskura ka taɓa ni da ƙazamar sandan nan naka. Dan kana sauke min sandar a jikinka ka ji na rantse maka sai na rama. Ta faɗa haka ne tana mai zaro masa idanu kamar shi ma za ta kai masa bulala da ke hannunta. Miƙewa Sara ta yi a zafafa da faɗin, wallahi kika taɓa jikin mahaifina sai na kashe ki a cikin gidan nan. Ai na fi shekaru 18 a duniya. Hakan na nufin na isa ɗauri. Matsowa kusa da Sara yana ɗingishi tare da faɗin, kul Saratu. Kar in kuma jin kin sake furta irin wannan magana. Ke ɗin yarinyar albarka ce, ki bar ta. Duniya ta ishi kowa riga da wando. Wanda bai shigo ba ma jiransa take yi. Ki yi haƙuri kin ji, koma ɗaki. Idan kowa bai yarda da ke ba, ni na yarda da ke ƴata. Ke kuma ki je Allah ya isa tsakanina da ke. Wallahi zai min sakayya Lami. Wani irin guda Lami ta saki tare da faɗin. Wallahi Allah ya isar ka babu inda za ta je, sai dai ta koma kanka. Ai ni ce ma ya kamata na yi maka Allah ya isa. Irin wannan uƙuba da na sha a gidanka. Kafin Allah ya wanke ‘ya'ya mata shida ya bani. Dan ma dai guda ɗaya a cikinsa azzaluma ce mai irin halinka, wacce ba ta son share min hawaye. Yanzu wannan akurkin kake tutiya da shi har kake kira gida? Lallai bayan da ba don taimakon su ‘ya'yan lallai bayan da ba don taimakon su ‘ya'yan da kullum kake zagi da iƙirarin zaka kore su, sun taimaka sun ɗan yi gyare-gyare a gidanmu. Har zai kallu balle ma a kira su gida. Ka dai ji kunya wallahi Nuhu. Kuma ‘ya'yana babu inda za su je. Zama a cikin gidan nan dole idan ka ji ana daram dam. To ni da ‘ya'yana kenan a cikin gidan nan. Sai dai idan kai ne zaka fice ka ba mu waje don billahi lazi na ci gida. ‘Ya'ya bakwai na haifar maka.
Ɗaya namiji sai tsala-tsalan mata har shida. Ni ai wallahi har yau tsinewa soyayya nake yi. Da har ta rufe min idanu ta jani da kyawuna da fuskata na jiki. Amma na buge da auren faƙiri irinka wanda aka haife sa da baƙin fentin talauci. Nuhu, ka fita harkata da ta ‘'ya'yana tun kan in kai ka ƙara kotu a raba tsakaninmu. Wani dogon tsaki Nurat ta ja tare da faɗin, "Ni wallahi Lami ban san me kike yi har yanzu da wannan tsohon ba da baki rabu da shi ba. Ke kanki da za ki ɗau wanka ki fara shafa mayuka masu gyara jiki. Kina hawa lace masu tsada da atamfofi. Wallahi da wani mayen mai kuɗi zai yi wuf da ke, ke ma ki je ki ci arziki ki bar arziki inda yake. Don wallahi ba wani tsufa kika yi ba. Kawai wahalar wannan tsohon ne ya maida ki haka." Ta ƙarasa magana tana hararan mahaifin nata. Shi ko wani irin baƙin ciki ya fashe da shi. Shi ko wani irin kukan baƙin ciki ya fashe da shi. Tare da dogara sandar shi ya juya ya koma ɗakinsa, wanda ba ƙaramin abu yake fitowa da shi ba. Ko alwala da sallah a ciki yake yi. Yana da bahon da yake alwala a ciki. Sannan kuma akwai wani botikin fenti ƙarami da yake yin fitsari ko ba haya a ciki, wanda Sara ce ke ɗawainiyar fitar da su tana zubar da abin da yake ciki. Tare da wankewa sannan ta dawo masa da shi ta ajiye. Da sauri Sara ta bi bayansa ita ma tana kuka tana kuma ba shi haƙuri. Lami kuwa harara ta bi su da shi tare da faɗin, "Munafukan banza da wofi. Kin ga yarinyar nan wallahi za a iya haɗa baki da ita a kashe mu. Kuma zan yi maganinta." Tana gama faɗin haka ta ji an banko gidan da ƙarfi an shigo da gudu tare da afkawa ɗakinta. Da idanu duk suka bi shi a tsorace. Daidai lokacin da wani matashi shi ma ya faɗo gidan ya tsaya a tsakar gidan. Hannunsa riƙe da ƙatuwar adda yana huci. Gaba ɗaya su Ni'ima suka koma bayan Lami a tsorace. Shi kuwa matashin ya ƙaraso har inda suke fuska babu rahama. Tare da karta addan a ƙasa ya ce, "Na rantse da Ubangijin Yunusa da Musa. Idan ba a fiddo min da ƙwayar da wayar ƙanwata da ɗan ki ya ƙwata yanzu ba, duk sai na sassare ku a cikin gidan nan. Ni da shekar ta sankar billahi lazi. Dalla malama ware ki amso min waya a hannun kafirin ɗanki ko kuma yanzu lahira ta yi baƙo." Ya ƙarasa magana yana zaro wa Lami idanu. Jikin Lami da 'ya'yanta gaba ɗaya babu inda bai rawa. Saboda kaf cikin gari babu wanda bai san na Liliyo ba. Ɗan daba ne sosai wanda kisan mutum a wajensa kamar take kiyashi ne. Da sauri Lami ta juya za ta shige ɗakinta domin karɓo wayar. Sauran 'ya'yan za su rufa mata baya ya daka masa wata uwar tsawa tare da faɗin, "Duk wata kafirar da ta motsa a cikin ku sai na kashe ta a wannan waje." Gaba ɗaya suka ƙame ƙam kamar an dasa bishiya. Mintuna kaɗan sai ga Lami ta fito hannunta ɗauke da iPhone 7 Plus a hannunta ta miƙa wa na Liliyo har da ɗan duƙawa. Fisge wayar ta yi ta da nuna Lami da hannu sannan ya ce, "Ki jawo kafirin ɗanki kunne. Wallahi ko da wasa na ƙara ganin sa ya gitta ta ƙofar gidanmu, to gawarsa ma sai ta yi miki wuyar gani." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice daga gidan. Na'ima ta saki dogon tsaki tare da faɗin, "Wannan ɗan iskan wata na sai ya jawo mana abin da zai saka a ƙona mu da ranmu a cikin gidan nan. Kullum fa sai kin bashi kuɗi amma duk da haka sai ya fita ya jawo mana magana. To gashi nan dai yau ya ɗauko mana maganan na Liliyo. Har yana iƙirarin zai kashe shi. Wallahi ki yi masa magana Lami ya fita harkan gidan jarababben ɗan daban nan." To. Kamun Lami ta yi magana Lukman Lukboy ya fito a fusace. Yana mai tsira mata hannu tare da faɗin, "Zan ci uwarki a gidan nan idan kika ƙara saka min baki a cikin al'amurana. Ke uban wane ne bai san cewa ke tantiriyar karuwa ce mai 'ya'ya har biyu na shegu? Dan ma ɗayan ya faɗi ta hannun hagu mutuwa. Da yanzu 'ya'yanki uku duk shege. Wallahi kika ƙara saka min baki a cikin al'amurana, sai na yi miki mugun duka a cikin gidan nan. 'Yar iska taxi no garage." Kallon Salami ta yi a fusace tare da faɗin, "Kai kai Lukman, ka yi min shiru a wajen nan. Kar in kuma jin bakinka, ba yarka ba ce ita? To ban so ka ƙara faɗin wannan magana. Ka shiga ɗakina ina zuwa akwai wasu kuɗi da na ajiye maka." Jiyawa Lucky Boy yana wani tafiya a bankare. Tare da faɗin, "Kar ki daɗe kin san bana son jira." Lami kuma mai da dubanta ta yi zuwa wajen Na'ima tare da faɗin, "Kin san dai ba hankali ba ne ya ishe sa. Ki riƙa fita harkansa." Turo baki Na'ima ta yi tare da wucewa fu tana faɗin, "Ai ke Lami san baki san laifinsa. Kullum sai dai ki riƙa Ɗiban kuɗi kina bashi, yana zuwa yana shaye-shaye da su. Lami bata ce komai ba ta wuce ɗaki domin ba Lucky Boy 5,000 ɗin da ta yi masa alƙawari jiya. Sauran 'yan matan ma duk suka shige ɗaki. Sai da Sara ta ji shiru a tsakar gidan sannan ta fito. Ta nufi famfo ta ɗauro alwala saboda ƙwala kiran sallar isha'i da ta ji ana yi a masallacin da ke gaban gidansu kaɗan. Dawowa ɗakin ta yi ta tarar da duka yayyinta a ciki. Kowacce sai caɓa kwalliya take yi saboda lokacin fitar su yayi. Dama haka suke yi. Wasu idan sun fita ma sai su yi kwana 2, 3 har sati ba su dawo ba. Wata rana kuma a ranar suke dawowa can cikin dare. Da duma Sara ta shimfiɗa ta tada sallar isha. Dan dama ita kaɗai ce a cikinsu take yin sallah. To Lamun ma ba yi take ba balle ta saka su a hanya. Sai bayan ta idar da sallar ne ta saka doguwar riga irin mai kama jikin nan. Sai ta ɗaura ƙatuwar suwaita a kai saboda sanyin da take ji. Tana cikin zuge zip ɗin suwaitar aka kwaɗa sallama a cikin gidan nasu. Ta da faɗin, wai ana sallama da Sara, in ji Faruk. Ras gaban Sara yanki ya faɗi. Dan gani take kamar tana fita suka haɗa idanu zai gane akwai ciki a jikinta. Da sauri ta leƙo tsakar gidan ta da faɗin, ka ce tana zuwa yanzu. Tana gama faɗin haka ta dawo ɗakin domin ɗaukar hijab ɗin da ta cire yanzu. Bayan ta idar da sallah. Ƙanin ubanta ya zo. Jikinta sai rawa yake yi domin ta je ta gaida shi. Faɗin Nuratu tana hararta. Ƙala Sara bata ce ba, sai ma hijab ɗinta da fara ƙoƙarin sakawa. Shegiya, ko irin jan ajin nan biki iya ba. Daga ya turo jikinki na rawa za ki fita. Faɗin Marfu'a. Sara kuwa ko kallo ba su ishe ta ba. Ficewa ma ta yi daga ɗakin bayan ta gama sanya hijab ɗinta. A ƙofar gidan ta gan shi sanye da wando jeans da blue t-shirt. Kansa sanye da facing cap, ya jingina da wani ƙarfe da ke jikin gidan maƙotansu yana kallon ɗaiɗaikun mutanen da suke fitowa daga masallaci. Kasancewar ba a jima sosai da idar da sallah ba. Juyowa ya yi tare da zuba mata idanu. Har ta ƙaraso inda yake tare da faɗin, sannu da zuwa, ina wuni. Kallon ta yake yi for almost 2 minutes kamin ya buɗe baki ya ce, ina kika je ɗazu na ganki ruwa ya miki duka? Saurin ɗagowa ta yi ta zuba masa idanu. Sai kuma ta sunkuyar da kanta gabanta na faɗuwa. Dan gani take yi kamar zai ga an rubuta ina ɗauke da ciki akan goshinta. Tambayar ki nake yi kin yi min shiru. Faruk ya sake magana a karo na biyu. Sai a lokacin Sara ta buɗe baki tare da faɗin, asibiti na je. Kallon ta yi tare da maimaita asibiti. Ƙara ɗagowa ta yi ta kalle sa a karo na biyu. Sai kuma ta yi saurin kau da kai tana kallon ƙasa. Tare da wasa da zoben da ke hannunta. Are you sick, Sara? Girgiza kai ta yi tare da faɗin, dubiya na je lokacin da na fito kuma ban samu abin hawa ba saboda hadari. Shine ruwan ya doke ni amma kuma na fake. Da ruwan ya yi sauƙi shine na fito, shi yasa ka ganni a jiki. Ajiyar zuciya Faruk ya sauke ta da faɗin, amma baki san hakan da kika yi zai iya jawo miki rashin lafiya ba? Me yasa ma baki kira ni na zo na ɗauke ki na dawo da ke gida ba? An ina ta kiran wayarki ba kya ɗaga wayar. Ya faɗa hakan yana mai folding hannunsa. Ko kamin Sara ta ce wani abu an banko ƙofar gidansu. Cikin sauri duka su biyun suka juya suka kalli ƙofar gidan. Ɗan duka Faruk ya tare da faɗin, mama ina wuni. Harara Lami ta watsa masa tare da faɗin, uwarka ba? Ka baro ta can gida, ni ba mamarka ba ce. Kaga wacce ta haifa nan. Ta ƙarasa magana tana mai nuna Sara da hannu sannan ta ci gaba da faɗin. Ba gaisuwar ka na tawo in amsa ba, zuwa ne ka faɗa min shin kai ne uban cikin da ke jikin Saratu ko kuwa? Don idan kai ne wallahi na rantse list ɗinka daban ne kuma kar ka yi tunanin zan yi maka rage. Hannu Sara ta ɗaura a kai tare da faɗin, haba Lami, wannan wani irin magana kike yi haka? Me yasa a kullum burin ki zubar min da mutunci a idanun Faruk? So kike ki ta gamma a cikin gidan babu aure? To masu saurare, za mu dakata a nan.